Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wato wannan shine muke da, wato ga mu ga tare ga da ɗan Umaru. Wato ɗan Umaru wanda sune suka ga jiya suka ga yau akan harkar dambe. Kuma yanzu gashi Allah ya sa mun zo za mu ɗan yi hirar shi ta minti 2 akan wasannin dambe, inda ya ɗan zama akan yanzu ba kamar da ba, da kuma irin yanayin abu. Wato ɗan Umaru, muna ɗan tambaya ne akan yanayin wasa naku na da da na yanzu. Menene kake ganin yanayin abin da ya caccanja wanda kuma ya zo da wannan?
Eh, an samu bambanci sosai, ba ƙarami ba ma. Tunda da ka ga dambe ma gwamnati bata damu da shi ba, ba a tafiya da shi. To yanzu dambe an samu gwamnati ta shiga da shi, har ana zuwa festival.
Gaskiya ne.
Kaga nan ma an samu ci gaba, tunda da yan damben da ake biya albashi ba mana fanci rabo, akwai kuma wanda ake ba allowance.
Gaskiya ne.
Eh, kaga nan ma an samu ci gaba sosai.
Gaskiya ne.
Kuma banda shi da Allah ya kawo mana wannan ƙungiyar damben da an yi tun lokacin marigayi Alhaji Kudidi. Ƙungiyar damba na mahauta. Ya zo su Dauda Garba da su Alhaji Shehu, su Majid Safa, su Tijjani Yola suka yi, aka dawo Garba Mai Tama ya yi, aka dawo Soja da Alhaji Gali suka yi, amma ba a taba samun ci gaban da aka samu ba irin yanzu da Ɗan Liti ke.
To alhamdulillah, wato mun ji daɗi da wannan tambaya da muka yi ma. Sannan kuma muna so a cikin ire-iren ku wayanda kuka yi damba da kuka ba da gudunmawa sosai akan harkar wasan gargajiya, a yanzu kana ganin ire-iren ku kun kai mutum nawa wayanda suka ɗan rage suke a raye wanda suke wannan?
Yanzu dai akwai ni, akwai ɗan Cana, akwai Mamman Raba Gaddama, akwai kuma 'yan yaranmu su Sa'adu Kiyon Nama. Haka dan dai daga cikin abokanansa shi kaɗai ya rage.
To alhamdulillah, wato wannan shine dan Umar, kamar yadda kuke gani muka dan tattauna da shi akan harkar wasan gargajiya na dambe, wato wanda suka ba da gudunmawa a da, suka ga da, suka ga yanzu, suka ga jiya, suka ga yau. Kuma mun gode Allah, a yanzu ga sunan dai da ransu da lafiyarsu, kuma suna ganin abin da yake gudana yanzu. Mun gode, Allah saka da alkhairi.